أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليه إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز، المعجزة المستمرة على تعاقب السنين، وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. اللهم ثبت جناني وأد الحق على لساني وافتح على الحافظين فتوح العارفين. Za mu tashi a kan babi.
Na'am.
Arta mi birni ma arta.
Eh?
Mi birni ma arta mi.
Eh.
Babu talaqin, babun. Wai babun iza qala limra'atihi wa huwa mukrahun hazihi ukhti fala shay'a alayh. Idan ya ce wa matarsa wa huwa mukrahun, alhali an tilasta shi, alhali kuma wannan matarsa ne, tunda an tilasta shi, ya san idan ya ce wannan matarsa ne za a kashe shi, sai ya ce hazihi ukhti, wannan ‘yar uwata ne, ba matana ba. Fala shay'a alai, ba abin da yake kansa. Idan ya faɗe shi a kan hanyar tilastawa, ba zai zamanto cika ba, ba zai zamanto zihar ba. La yakunu talaqan wala zihara, duk wannan babu. Abin da ya sa kuma ya yi koyi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Qala Ibrahimu li Sarata hazihi ukhti. Annabi Ibrahim ya ce wa wannan wanda ya zamanto shugaba a Misra, shine Fir'aunu Misra a lokacin. Sai ya gaya mishi ya ce, ai wannan ‘yar uwata ne. Abin da ya sa kuma idan ya ce matarsa ne, to kashe shi ne wannan sarkin zai yi. Wa zalika fi zatillahi azza wa jalla. Wannan a addinin Allah ne suka haɗu. A lokacin a doron ƙasa ba waɗanda suke kan addini sai Annabi Ibrahim ɗin da kuma matarsa ɗin. Ɗan uwantaka na addini ne, ba ɗan uwantaka na jini, na wanda ya kasance na dangi, ba wannan ba ne. Qala Ibrahimu Khalilullah azza wa jalla, Khalilullahi azza, alaihi salatu wassalam. Khalilullahi alaihi salatu wassalam li zawjatihi Sarata ummi Ismail. Yake gaya wa matarsa, ita ce Ummu Ismail. To, wannan ya afku a cikin Kirmani, aka ce Ummu Ismail, kuskure ne. Ummu Ismail ka ita ce Hajar. Ummu Ishaqa kuma ita ce Saratu. Maman Ishaqa ne. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, "Hazihi ukhti," qissatun wa hiya anna Sham waqa'a fihi qahrun. Fari ne ya faɗo a cikin Sham, shi yasa Annabi Ibrahim ya tashi ya bar Sham, ya tafi wajen Misra. A can kuma ya tafi tare da ita Saratu da kuma Lu'u, dukkansu biyu ya tafi da su. Sai ya tarar da Fir'auna a wuri. Wannan Fir'auna shine farkon Fir'auna a Misra. Duk wanda ya mulki Misra sunan shi Fir'auna ne. Kuma wannan Fir'auna ya rayu zamani mai tsawo, matansa kuma tana daga cikin kyawawan mata. Aka zo aka gaya wa Fir'auna ɗin, aka ce wani ya zo da matarsa kyakkyawa. Sai ya tura waje Annabi Ibrahim, ya ce, waye ne matan nan a wajenka, me take? Ya ce, ai ‘yar uwata ne. Ya ji tsoro ya ce matarsa don ya san sarkin zai kashe shi. Lokacin da ta je ta shiga a kansa, a kan wannan sarkin, ita matan an tura ta ta je, sai ya sunkuyar da hannunsa wajen matan, hannun sai ya bushe, hannun sai ya bushe. Fa yabisat ila sadrihi, a ƙirjin da ya taɓa ƙirjin haka, sai hannunsa sai ya bushe, ya zama ba aiki. Sai ya ce mata, ki roƙi Allah ya sake min hannu. Ita Sara ta ce, Allahumma in kana sadiqan fa aldik yada, idan yana da gaskiya ka sake hannunsa. Sai Allah ya sake hannu. Ya aikata shi ya kai marra uku yana aikata wannan. Lokacin da ya ga fa bai da dama a kanta, sai ya mai da ita wajen Ibrahim, ya ba ta Hajara, ita ce kuyanga na Ƙibɗiya ko? Ita ce ta zo ta haifi Larabawa, ta haifi Annabi Ismail. Annabi Ismail kuma shine baban Larabawa. Babu talaqi fil inglaqi wal kurhi was sakran wal majnun. Babu cika fil inglaqi. Abinda ake nufi da inglaqi a wannan wuri shine fushi. Kai cika a lokacin da kake tattare da fushi. Wannan Abu Dawud ya fassara shi. Abu Dawud ya ce azunnuhu al-ghadab. Abinda ake nufi da inglaq fushi ne, domin akwai hadisin Aisha wanda ta tabbata a cikin Sunan Abu Dawud, la talaqa wa la itaqa fi inglaq. Wannan hadisi shine Bukhari yana so ya yi raddi akan wannan hadisi, cewa idan ka yi cika a lokacin fushi wai babu cika, idan ka ‘yanta wuya a lokacin fushi babu ‘yantuwan. Wannan hadisi shine Bukhari ya kawo zai yi raddi a kanta. Bai inganta ba. Kana yin fushi a cikin zaman lafiya da son juna za ka yi cika? Ai ba zai yi ba. Dama cika yana faruwa a lokacin da rai ya ɓaci. Cika kan fil inglaq a lokacin fushi, wal kurhi da kuma tilastawa. Hadisi na Abu Rukana da Ummu Rukana hadisi ne ƙarya, wanda aka tambayi Imamul Bukhari ya labarin hadisi Abu Rukana da Ummu Rukan, ya ce hadisin nan ƙarya ne. Haka Imam Bukhari ya ba da amsa. Don abin da ya sa ya ce ya sake matansa cika uku a lokacin yana tattare da fushi, Annabi kuma ya ce ɗauki matan. Kaga ya zo ya yi karo da aya. Idan ka yi cika uku za ka ɗauki matanka, kaga ba zai halatta. Wal kurhi da kuma tilastawa, wasakran da kuma lokacin da mutum yake cikin maye, idan ya cika, cika ya yi. Wal majnun da wanda ke da hauka, wa amrihima lamarinsu akwai saɓani. Wal galaɗi da kuskure, wan nisyan da mantuwa, fi ɗalaƙi a cika, wa shirki. Kalmatu shirki nan malamai suka ce wannan nuska da ya kawo shirkan nan a wannan wurin ba ta yi ba. Nuskan da yake kawowa ba shirka za a kawo a wurin ba, a kawo cewa wa shakki ya fi. Ya ce wasawabu fi shakki. Shakki aka sa muku ne ko
shirki?
To shirkin nan a cikin ya ce waƙa fi kasiri minan nusakhi, da yawa ya afku a cikin nuskoki an kawo nisyanu fi talaq Wa shirki bi kasri shinil mu'jama wa sukuni ra. Shi shirkin nan ba za ka fassara shi kafurci ba, wa huwa al-khata'u, kaman kuskure ne aka samu a wannan. Amma wasawabu, maganan da ya dace ka a faɗa a wurin, fi shakki, a ambaci kokonto ya fi makana shirkin nan. Qultu sabaqahu bi haza Ibnu Battal. Ibnu Battal ya riga shi akan wannan magana. Haisu qala, ya ce waqa fi kasiri minan nusaki, ya afku a cikin nuskoki da yawa, cikin nuskokin Buhari an kawo wan nisyani fi talaqi wa shirki wa huwa khata'un. Kuskure ne, kuskure ne ambaton shirka a wannan wurin. Wasawabu, abun da ya fi kam, wa shakki makana shirki. Ka gan shi a cikin littafin ka Kirmani? To, wa amma talaqul mushrik wa fa ja'a anil Hasan al-Basri wa Qatada wa Rabi'a annahu la yaqa. Wanda yake cikin kafirci idan ya cika ba zai afku ba. Wa nusiba ila Malik wa Dawud Zahiri wa zahaba al-jumhur ila annahu yuqa kama yasihu nikahuhu wa itquhu wa ghayr dhalik min ahkam. Don Allahu a'lam. Yace yin kuskure da yin mantuwa a cika da kuma wa shirki. Ya hosa muku ma.
Ko bo mi yaha mi ɗakka to le. Mi laara bana ko ɓuri. Assalamu alaikum.
Li qawli nabi sallallahu alaihi wa sallam, al a'malu binniya. Ayyuka ya tabbata da niyya. Wa li kulli imri'in ma nawa. Kowane mutum da abin da yake yin niyya.
Malam Cuɓaɗo ko heɓtano e ɓamtarta ɓuri may. To o waddi bo, to shikenan.
Wa kowane mutum da abin da zai yi niyya. Watala Sha'abiyu. Ma'ana abin da yake nufi a nan, za a duba niyyan shi.
Bismillah.
Wa sakranu gairu aqil. Shi sakra wannan innama yatawajjahu ala al-aqil al-mukhtar al-amidi az-zakiri wal mukrahi ghairi al-mukhtar. Ita hukunci yana tafiya akan wanda yake da hankali, wanda kuma yake aikata shi da gangan ya tuna, wannan ne ake maganan niyya. Ina labari wanda yake maye, bai da hankali a cikin mayensa, wanda ya kasance mahaukaci a lokacin da yake cikin junun nashi, to shi ka ina maganan niyya a ciki? Watala Sha'abi ya karanta aya ya ce, "La tu'akhizna in nasina aw akhtana." Da aka tambaye shi ya labarin wanda ya cika alhali ya manta ko ya yi kuskure, sai ya ce ai cikan ɗin ba ta yi ba. Shi Imamu Sha'abi ya karanta aya. Wa ma la yajuzu min iqraril muwaswis, abunda ba zai halatta ba wajen tabbatar da muwaswisi wanda ke kokonto. Idan mutum yana kokonto, kaga ba zai tabbatar da abu ba, yana waswasi a zuciyarsa, ba zai tabbatar da abu ɗaya ba. To shi yasa wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Lillazi aqarra ala nafsihi abika junun." Ma'iz ibn Malik da ya zo ya ce ya yi zina, sai da ya maimaita har sau huɗu, ya yi shaida a kansa a cikin masallaci, ya ce, "Ya manzo Allah, na yi zina." Annabi ya kau da kai har sau huɗu. Da ya shaida a kansa shahada guda huɗu, annabi ya kira shi, ya ce, "Kana tattare da hauka?" Ya ce, "Babu." Annabi ya sake tambayan danginsa, suka ce bai da hauka. To daga baya kaga ya ikrari, sai aka masa rajma. Da aka masa rajma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yafe masa. Wa qala Ali, Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce, "Baqara Hamzatu khawasira sharifayya." Lokacin da Hamza ya je sha giya, ya zo ya yi wa Sayyidina Ali barna, Game da raƙumansa guda biyu wanda ya samu a yaƙin Uhudu. Ya ce Hamza fa wanda ya samu a yaƙin Badar dai, domin shi Hamza an kashe shi ranar Uhudu. Yawwa, shi Hamza ya tsaga mishi khawasira sharifayya, ma'ana gwiɓi wanda ya kasance na wannan raƙuma guda biyu waɗanda suka kai shekara. Idan aka ce maka mushrifa, raƙumin da ta kai shekara 1, sharifayya kuma su biyu ne waɗanda suka kai shekara, kowanne ta kai shekara. Faɗafiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya lumu Hamza, yana zargin Hamza. Da ya zo ya shiga ya samu Hamza yana masa zargi, me yasa kai wannan? Faiza Hamzatu qasamila, Hamza ya yi maye, ma'ana muhmarratan aina, muhmarratun aina, idanuwansa guda biyu duka suna jawur. Summa qala Hamza ya ce, hal antum illa abidul li, ba abin da kuka kasance face abidu yo, hal antum illa abidul li abi.
To.
Ba abin da kuka kasance face ku ɗin nan bayin babana ne.
To.
Ku ɗin nan bayin babana ne. To fa Arafa annabi sallallahu alaihi wasallam annahu samila. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gane lallai yayi maye, ya sha giya. Fa kharaja, annabi ya fita. A wata riwaya ya ce annabi ya fita baya baya. Wa kharajna ma'ahu, mu ma muka fita tare da shi. To a lokacin giya bai haramta ba a wannan lokaci. Har ranar da aka je aka kashe Hamzan din da giya a cikinsa. Sun karya da me ranar Uhud, sun karya da giya suka tafi Uhudu. Aka je aka kashe su.
Allahu
Don giya ya haramta bayan yaƙin Uhudu. Kafin a je yaƙin Uhudu giya bai haramta ba. Waɗanda aka kashe ranar Uhudu dukkansu sun karya da giya suka tafi wannan yaƙi.
Allahu.
Wa qala Usman ibn Affan, Sayyidina Usman ya ce laysa li majnun wala li sakran talaqun. Shi Sayyidina Usman ibn Affan ya ba da fatawa cewa cika bata kasancewa wanda yake da hauka, majnun, mahaukaci. Mahaukaci idan ce ya sake mata, matan bata saku ba. Haka kuma wanda ya maye, shi ma shi kan ba zai afku ba. Ina masaban Malikiya Da ke tafiya a kai?
To. Shikenan.
Eh, zai afku ko? Eh, ba zai afku ba. Yawwa, ba zai afku ba.
Ka nasin hadisi ka yi magana ya kare.
Ba zai afku ba ko? Yawwa, ba zai afku ba. To mu je haka. To kana la yujbaruna talaq as-sakran wal majnun. Wa kana Umar ibn Abdul Aziz yujbaru zalika hatta haddathahu Abanu bi hadha na to. Ma'ana qala Ibn Abbas talaq as-sakran wal mustakrahi laysa bijais. Cika wanda yake maye da wanda aka tilasta duk bai halatta ba, cikan ba ta yi ba. Ma'ana laysa bi jais, laysa bi waqi'i, wannan cika ba za ta afku ba. Wa qala Uqbatu ibn Amir ya ce la yajuzu talaqul muwaswis, cika na muwaswis fa ba zai halatta ba. Ba yana kokonto ba, to cikansa ba zai afku ba, shi ma haka ya faɗa. To shi Uqbatu ibn Amir, Uqbatu ibn Amir al-Juhani as-sahabi al-sharif al-mukri, wa kana al-barid ila Umar ibn Khattab bi fathi Dimashq. Sayyidina Umar ya aike shi wajen fathu Dimashq, wa wasala ila al-Madina fi sab'ati ayyam wa raja'a minha ila Sham fi yawmayn wa nisfin bi du'aihi inda qabri nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa innama qala la yajuzu talaqul muwaswis lianna al-waswasata hadithun nafsi. Yin waswasi sitaɗi ne na rai, don haka cikan ɗin bai yi ba. Wa qala Adawu ya ce iza bada bi dalaqi falahu shartuhu, idan ya fara da cika sharaɗi ya kasance mishi. Masalan kace anti ɗalikun in dakhalti dar, ke ɗin nan idan kika shiga gida kin saku, to ta saku.
Wa iza arada an yutallika wa ba da, ya fara da cewa anti ɗaliqun in dakhalti dara, duk lokacin da ta shiga gida ta saku. Wa qala Nafi ya ce tallaqa rajulun imra'atahu albatta in kharajat. Yace na sake ki cika uku idan kika fita.
Yana da.
Duk lokacin da ta fita ta saku cika uku. Faqala Ibnu Umar ya ce in kharajat faqad battat min, ta nisance shi. Wa in lam takhruj, idan bata fita ba, falaysa bi shay, bai zama komai ba. Yawwa. Akwai wanda yake cewa idan kin ɗauki ciki ma, idan duk lokacin da kika ɗauki cika, ina sake ki cika uku, su lokacin da kika ɗauki ciki, ma'ana ran da ta ɗauki ciki dai shikenan ta saku cika uku, kamar yadda ya faɗa.
Amma Modibo, wannan bai kamata a bulale shi ba.
Ya faɗi haka. Duk wanda ya faɗi wannan hakan ma cika ya afku. Yawwa. Wa qala Zuhri ya ce fi man qala, wanda ya ce in lam af'al kaza wa kaza famra'ati taliqun salasan.
Kai.
Idan ban aikata kaza da kaza ba, matana ta saku cika uku. Yus'alu amma qala, za a tambaye shi abin da ya faɗa. Wa aqada alaihi qalbuhu, zuciyansa ya kulla akai, ya ɗaura niyya akai, hina halafa, lokacin da ya rantsa bitilkal yamin. Fa in samma, idan ya ce haka ne, na yi niyya dama, ajalan aradahu, lokacin da ya nufi. Wa aqada alaihi qalbuhu, zuciyarsa kuma ya kulla akan cika ɗin, hina halafa, lokacin da ya rantse. Ju'ila zalika fi dinihi wa amanatihi, an sanya wannan a wajen addininsa da kuma amanansa, bi ma'ana cika ya tabbata. Wa qala Ibrahimu Nakha'i ya ce in qala la hajata li fiki, idan ya ce ban da bukatanki, wannan kuma za a lura da niyyatuhu, niyansa. Niyansa cika ne, to ya zama cika. Idan niyansa ba cika ba, ba zai zama to cika ba. Wa wannan duka niyansa za a duba. Haka Ibrahimu Nakha'i ya faɗa. Wa dalaqu kulli qaumin bi lisanihim.
Shikenan.
Cika kowane mutane da harshensu. Bari bari suna da harshensu, Fulatanci suna da harshensu, Hausa suna da harshe, kowa da harshensu. Hatta Farisawa, kamar yadda shi mai Umdatul Qari ya ce law qala laha hashtumu tirran.
Na'am.
Idan ya ce hashtumu tirran nan a wajen Farisawa cika ne, kamar yadda mai Sahibul Muhidi ya kawo, ya ce cika ya zo da Farisiya kashi huɗu. Idan ya ce bal hakarat min, bal hakarat min, shi ma an samu biyu, ya zama cika ne. Baha kashadata, shi ma cika ne. To dasta baza dashtumin na ko da shatamin, da shatamin, wannan shi ma cika ne yake nufi a wajen Farisiya. Kowanne da lungansu, kowa da lungansu suke ambaton wannan cika. Ba lallai ba ne sai an ambace shi da Larabci zai zamanto cika. Ko da me aka ambata cika ne kawai za a ce. Shine Bukhari yake nufi. Wa qala Qatada ibn Di'ama ya ce iza qala iza hamalti fa anti daliqun salasa, duk lokacin da kika ɗauki ciki to na sake ki cika uku. Yanshaha, yana saduwa da ita, inda kulli duhurin, bayan ta yi tsarki duka yana saduwa da ita maratan mara ɗaya. Fa in istabana hamluha, idan cikinta ya bayyana, faqad banat min, ta nisanta a wajensa, ya zamanto ta saku cika uku. Ba haka ya faɗa ba, ya kawo sharaɗi ai. Duran da kika ɗauki ciki shikenan. To an ba shi dama ya dinga yin jima'i da ita har lokacin da ta ɗauki ciki ya bayyana, ma'ana ta nisanta. Wa qala Hasan al-Basri ya ce idza qala alhiqi bi ahliki, ki riski mutanenki, niyyatuhu, wannan ma tu'tabaru niyyatu, za a lura da niyan shi. Wannan duka yana daga cikin kinayatu talaqi ne. Wa qala Ibnu Abbas ya ce at-talaqu an wadari, cika fa ta ɓangaren buƙata ne, yadda buƙata ta kama duka, imma Mislat nushuz, ita matan ta tada hankali, wannan cikan ya faru ko dai yadda yake. Wal ataqu shi ma ma urida bihi wajh Allah, wanda aka yi nufi da shi yardan Allah, wannan ne ake nufi da ‘yanta wuya. Cika kuma yadda buƙata ta kama shine cika. Idan ɓacin rai ne ta ɓata maka rai kace ka sake ta, ko kuma a'a rabo ne ya ƙare a haka kawai kace ka sake ta, shikenan. Yadda buƙata ta kama kawai. Ba cewa duk wanda ya sake mace lokacin da yake tattare da fushi wai cikan babu. Akwai hadisin da yake ce la ɗalaƙa wala ataƙa indal iglaqi. Iglaqi a wannan wuri kada ka fassara shi kullewa, indal iglaqi lokacin fushi. Wannan hadisi bata inganta ba. Yawwa, kada a ɗauki wannan. Yawwa, duk lokacin da mutum ya sake matansa ransa yake ɓace, to cika ya tabbata. Hadisi Abu Rukana da Ummu Rukana ƙarya ne. Wanda take cewa duk wanda ya sake matansa cika uku, ransa a ɓace a lokaci ɗaya ya zo ji Annabi, Annabi ya ce ai cika ɗaya ne. Don haka ya je mai da matan. Hadisin Imam Bukhari ya ce hadisin ƙarya ne. Wa qala Zuhri ya ce in qala ma anti bimra'ati, ke ɗin nan ba matana ba ne. To niyyatuhu tu'tabaru niyyatu, wannan duka kinaya ne na cika. Niyansa kawai ake duba. Wa in nawa ɗalaƙan, idan ya niyya cika, fa huwa ma nawa, abin da ya niyya. Wa qala Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali ya ce a lokacin da Sayyidina Umar ibn al-Khattab aka kawo mata wanda take da hauka, mahaukaciya, ta yi zina, ta yi ciki. Sayyidina Umar yana son ya mata rajma. Sayyidina Ali kuma shi yana daga cikin wanda za su ba da fatawa tun a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana daga cikin wanda suke ba da fatawa. Don sahabbai sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda suka kasance manya-manya wajen ba da fatawa irin Sayyidina Ali da Sayyidina Umar ɗin, su ne manya, su bakwai an ƙirga su. Akwai waɗanda suka kasance kuma mutawassiduna, waɗanda suke tsaka-tsaki. Akwai waɗanda suka zo kuma ƙarshe, waɗannan duka suna ba da fatawa. Sayyidina Ali ibn Abi Talib da ya ji labari Sayyidina Umar zai wa mahaukaciya rajma, sai ya zo ya same shi ya ce, "Alam ta'lam, shin Sayyidina Umar baka sani ba, annal qalama rufi'a an salasa, ita alƙalami an ɗauke wa mutane uku." Annabi ya ce rufi'a an salasa, anil majnun, wanda ya kasance mahaukaci, idan ya yi laifi ba za a hukunta shi ba, hatta yufiqa, sai lokacin da ya farka hankali ya dawo, ya zo ya aikata wannan laifi, shi ne fa za a hukunta shi, don babu wani rubutun da ake masa a lokacin da yake cikin haukansa. Mala'iku sun dakatar da rubutu a kansa. To wa an sabi, yaro, hatta yudrika, sai ya balaga za a fara rubutu a kansa, duk abun da ya yi a rubuta. Wa an na'im, wanda ke bacci, hatta yastayqiza, sai ya farka. Wa'annan uku. Qala Sayyidina Umar ya ce, "Sadaqta. Sayyidina Ali, abun da ka faɗa gaskiya ne." Mace ta kuɓuta ai. Ita mahaukaciya ta kuɓuta. Ba mata rajma ba. Akwai lokacin da Sayyidina Usman ibn Affan shi ma ya tura wata mace a je a mata rajma. Sai bayan da aka mata rajma ne labari ya iso Sayyidina Ali, sai ya zo ya same shi ya ce, "Ya za a je ma wannan matan rajma?" Miji dai ya zo ya ce, "Ai mata ta zo gidansa duka-duka bata wuce wata 6 sannan ta haihu." Sai Sayyidina Usman ya ɗauke shi akan lallai ta zo da wannan ciki, don haka kuma ciki ya bayyana kuma ba tare da miji ba, tun farko tana kulle da wannan ciki, don haka akwai rajma a kanta. Aka je aka mata rajma. Alhali kuma Sayyidina Ali da ya zo ya ce masa, "Ka duba aya mana." Ayan da yake cewa hamluhu wa fisaluhu salasuna
shahran.
Wata 30. To wata 30 ka ai shekara 2 na shayarwa.
Wal walidatu yurdi'na auladahunna.
Yawwa.
Hawlaini kamilaini.
Shekara 2 kuma shine wata 24. Wata 6 kuma shine na ciki. Don haka kashe tan da kai nan bai ba. Mace idan ta zo da wata 6 zuwa 7 ta ce ta aihu, Ciki ya zamo naka, kada ka tayar da hankali.
Allahu
Idan ka tayar da hankali ma, ka je shari'a ma zai mayar maka.
Haka yake.
Wannan yana daga cikin ina saddu zari'a.
Saddu zari'a, na'am, lallai.
Yawwa, ko kana wata shakka, shakkan a ajiye shi gefe. Yawwa.
Haka yake.
Shari'a kam ya zo ya bayyana, ya ce ga abin da za a yi. Yawwa, sannan Sayyidina Usman ya riga ya aiwatar da wannan. To, Sayyidina Ali fa idan yana wuri ya ba da fatawa, ana karɓan wannan.
Allahu akbar.
Wa qala Ali, Sayyidina Ali ya ce kullu dalaqin ja'izun illa dalaqal ma'tu.
Allahu.
Duk wata cika ya halatta, sai dai cika wanda ya ɗimance, wanda bai da cikin hankalinsa. Wa wannan annabi, hadisin ya zo a cikin Tirmizi, ya sadar da shi har ya kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama hadisin marfu'i.
Na'am, na'am.
Nan kan mawqufi ne, Sayyidina Ali ne. A Muslim, a Tirmizi kuma ya ce haddasana Muhammad ibn al-Ala, haddasana Marwan ibn Abi Muawiya al-Fazari, an Ata ibn Ajlan, an Ikrimah ibn Khalid, an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu dalaqin jaiz illa dalaqal ma'tuwi wal maghlubi ala aqli.
Allahu.
Sai cika wanda ya ɗimance da wanda kuma aka rinjayar akan hankalinsa. Wa qala Imamu Tirmizi ya ce haza hadisun la na'rifuhu marfu'a. Hadisin nan ba mu san inda ya zamanto marfu'i illa min hadisi Ata ibn Ajlan. Duk inda aka kawo shi mawqufi ne, amma Ata ibn Ajlan ya zo ya ce ya ɗaga shi zuwa ga annabi. Ata ibn Ajlan kam me matsayinsa a malaman hadisi? Wa huwa da'ifun, mai rauni ne, zahibul hadis. Idan an ce wa mutum zahibul hadis, hadisinsa yana tafiya, to ba mutumin kirki ba ne.
Allahu akbar.
An sa masa me? Jarhu. Yawa, shine zahibul hadis. Yawa, wal amalu ala haza inda ahli ilmi, amma ana aiki da wannan hadisi wajen mutanen ilimi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairi. Inna dalaqal mu'tawi wal mu'tawi al maghlubina ala aqlihi la yajuzu. Duk wanda ya samu rinjaye a hankalinsa, baya cikin hankalinsa, idan ya sake mace ba zai halatta, cikan ba zai afku ba. Yawa, illa an yakuna ma'tuwan yafiqul ahyan, wani lokaci yana iya farkawa, sai a lokacin da ya farka ya cika, wannan cika ya tabbata. Yawa, fa yudalliqu fi hali ifaqatihi kam shikenan. Wa qala shaykhuna Zainuddin, wanda ake ce Zainuddin, ya ce haza hadisu Abi Huraira infarada bi ikhrajihi Tirmizi, Tirmizi kaɗai ya fitar da shi. Wa Ata ibn Ajlan laysa lahu inda Tirmizi illa hadha alhadisu wahid. A cikin Tirmizi bai da wani hadisi ma sai wannan kaɗai ne yake da shi, shi Ata ibn Ajlan. Wa laysa lahu fi baqiyati kutubi sitta shay'un. A cikin kutubu sitta ba inda aka kawo shi sai wannan wuri kaɗai. Hanafiyun ne, Basriyun ne, yukanna Aba Muhammad wa yu'rafu bil attar, an san shi da sai da turare, amma ittafaqu ala du'fihi, an yi ittifaqi akan rauninsa. Qala Ibnu Ma'in, Yahya ibn Ma'in ya ce wal Fallas kazzabun, maƙaryaci. Wa qala Abu Hatim da Imamul Bukhari suka ce munkarul hadis. Zada Abu Hatim ya ce jiddan, munkarul hadisi ma jiddan, wa huwa matrukul hadis, a bar hadisinsa kawai. حدثنا مسلم بن إبراهيم، حدثنا هشام بن عبد الله الدستوائي، حدثنا قتادة بن دعامة قال عن زرارة بن أوفى عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تجاوز عن أمتي ما حدثت به أنفسها. Allah ya yafe wa al'umma na abunda ransu ya taɗaɗa musu. Abunda ka zauna kai tunani, Allah ba zai kama ka da shi ba. Ma lam ta'mal fa, matuƙar bata aikata ba. Aw tatakallam, ko bai faɗa ba. Duk abunda mutum bai furta ba, abunda mutum bai aikata ba, duk wannan ba za a kama shi da shi ba. Allah ya yafe. Abunda dai ka furta ne shine za a kama ka da shi. Ai iza kataba talaqa imra'atihi fi kutubin aw lawhin aw ala ha'idin aw ardin wa kana mustabinan wa nawa bihi talaqa yaqa'u. Ba ya rubuta ba a cikin littattafi ko allo ko akan katanga ko a ƙasa, ya bayyana, ya yi niyya kuma shika ya afku.
In lam yakun mustabinan, idan bai bayyana shi ba, aw kataba fi hawa'in aw al ma'i la yaqau. Abin da aka rubuta ruwa zai iya koya? Kaga ba zai ba. A hawa haka kawai yayi, wa inda wa aka ce ko yayi niyya amma rubutun bai zauna ba, to shikenan wannan cika ba ta yi ba. Amma duk abun da mutum ya yi tunani ko a cikin sallah, sallarsa ba zai ɓace ba. Law kana hadisun nafsi fi ma'anar kalami la kana salatuhu tabtul. Ai idan an ce sallah zai iya ɓacewa, ka duba abin da Sayyidina Umar yake yi, ya ce inni la ujahhizu jaishi wa ana fi salah, ni fa ina shirya yaƙi na a cikin sallah. A cikin sallah ya gama shirya yaƙinsa gabaki ɗaya, idan ya gama sallah sai ya ce to waɗannan ku je kaza, ku je kaza. Ya riga ya gama wannan tunani. To wannan magana ne wanda ya yi shi a ransa, to shi ba zai ɓata sallah ba, shi ba ya ɓata sallah. Yawwa. Amma kitaba, rubutu, aiki ne. Idan ka rubuta cika amma ba ka ɓoye, wannan cikan ba zai afku ba. Idan ya bayyana an gani, to cika ya afku kawai, ka yi wata aiki ai. Wa shar'a fihi Malik al-ishhadu ala al-kitaba, ka kafa shaida akan rubutu shikenan. Haka Malik ya sharɗanta. To idan kai niyya ya afku, Shafi'iya suka tafi a haka. Malikiya kuma suka ce a'a, idan ya kafa shaida ya shikenan, yanzu kan niyya ba niyya ba duka dai wannan. Ko kuma ka manta ka ajiye, ta zo ta gani, cika ya faru, kai ka nemo. Yawwa. Wa qala Qatada, ya ce iza dallaqa fi nafsihi falaysa bi shay, idan ya cika a ransa, wannan ba wani abu ba ne. Man dallaqa sirran fi nafsihi falaysa talaquhu zalika bi shay. Haka Hasanul Basri ya tafi, haka Qatada tun Di'ama suka tafi. Wa'annan duk tabi'ai ne suke magana. Haddasana Asbagh ibn al-Faraj, akhbarana Ibn Wahab, an Yunus ibn Yazid, qala an Ibn Shihab, qala akhbarani Abu Salama ibn Abdurrahman, an Jabir ibn Abdullah, anna rajulan min Aslam, wani mutum daga Aslam, sunansa Ma'iz ibn Maliki al-Aslami, Ma'iz ibn Malik al-Aslami. To, ma'adudun fil madiniyina, mutanen Madina, danginsa kuma ƙabilansa shine Aslama. Atan nabiya, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fil masjidi, alhali Annabi yana cikin masallaci. Fa qala, ya ce innahu shiqa zana, yayi zina. Fa a'rada anhu, Annabi ya kauda kai ya bar shi. Fa tanaha, ya nisanta, li shiqqihi allazi a'rada, wurin da Annabi ya kauda kai ɗin nan sai ya je wajen. Fa shahida ala nafsihi, yayi shaida a kansa, arba'a shahadati, shaida guda huɗu. Fa da'ahu, Annabi ya kira shi. Fa qala, ya ce hal bika jununu, shin akwai hauka tattare da kai? Hal uhsinta, shin kai kam ka taɓa yin aure? An katange ka? Qala, ya ce na'am, na taɓa yin aure. Fa amara bihi an yurjama, Annabi ya ce a je a masa rajma bil musalla, wajen idi, inda jama'a za su taru su gani. Yanke hannu da rajima da bulala 100 duka za a yi shi bainar jama'a, kowa ya gani, don kada wani ma ya yi irinsa. Shi yasa ba za a ɓoye shi ba. Aka je wajen musalla aka yi masa wannan rajma ana gani. Falamma azlaqathu hijara, lokacin da duwatsu suka kusance shi, zamaza, zamaza bi ma'ana ya gudu. Hatta udrika, har aka riske shi, bil Harra, fa qutila, aka kashe shi. Da ya ga duwatsu sun yawa a kansa ya gudu.
Ba a daure shi ba.
Eh, ba dauri ai. Wai waɗansu suna ce a tona rami a sa shi a ciki ana ta jefansa. A'a, kaga nan kam dai babu wani tona rami, tunda an ce zamaza, zamaza kuma asra'a hariban min al, ya gudu ne. Yawwa, sai aka riske shi a wurin da ake cewa Harrati. Yawwa, kharijal Madina. Ya gudu ya yi nisa fa. Annabi da aka zo aka gaya wa Annabi, ya ce to halla taraktumuhu, me yasa ba ku bar shi ba? La'allahu yanubu fa yatubu Allahu alaihi. La'allahu yatubu dai, la'allahu yatubu fa yatubu Allahu alaihi. Da za ku bar shi ai, mai yiwuwa zai yi tuba, Allah kuma zai karɓi tuban shi. Annabi ya ce me yasa? Halla taraktumu. A wata riwaya fa da ya zo ya ce inni zanaitu, Fa aqim alayya kitaballah azza wa jalla. Fa araba anhu ila an atahu rabi'a. Qala hal bashartaha, shin kai shuɗanya da ita ne kaɗai? Qala ya ce na'am. Qala ya ce hal jama'ata, kai jima'i da ita? Qala ya ce na'am. Fa amara bihi farujima. Fa wajada masal hijara fa kharaja yashtaddu, ya fita yana gudu. Fa laqiyahu Abdu ibn Unais, ya gamu da shi. Fa naza'a lahu bi wazi fi ba'irin fa qatalahu. Shi ya kashe shi. Wa zakara zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala hal la taraktumuhu la'allahu yatubu fa yatubu Allahu alaihi. A wata riwaya kuma akwai wanda ake ce Hazzalu, annabi ya ce law kunta satartahu lakana khairan laka mimma sana'ta bi. Yadda ka je ka tura shi da raƙumin har ka kashe shi nan, da ka ɓoye shi da ya fi maka abun da ka aikata, ba ka kyauta ba. Ya Hazzalu, ya kai Hazzal, law satartahu, da ka ɓoye shi bi rida'ika da ya fi ai, ka zo ka bari har aka kashe shi. To amma wata riwaya ya tabbata qissatu Ma'iz din a ƙarshe annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi innahu al'ana lafi anharil janna yangamisu fiha. Na rantse da wanda rai ne yake a ikonsa, yanzu nan yana cikin ƙoraman aljanna, yana nutsuwa a ciki. Wa yana ciki. A wata riwaya annabi ya ce ya Aba Zarri alam tara ila sahibikum gufira lahu wa udkhila aljanna. Shin ba za ku ga abokinku wanda kuka kashe nan an gafarta mishi ai an shigar da shi aljanna, shi ka ya huta. Ka duba hadisin Gamidiya, ita ma haka annabi ya aiwatar rajma a kanta, har ya ce wa Sayyidina Umar da za a raba wannan tubanta mutane 70 a Madina da zai ishe su. حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع أخبرنا شعيب بن أبي حمزة قال عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن وسعيد بن مسيب قال أن أبا هريرة قال أتى رجل من أسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya taso daga Aslam ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wanda ya kasance dangin Aslam. Wa huwa fil masjid, yana cikin masallaci. Fanadahu, ya kira shi, fa qala ya Rasulullah innal akhira, annabi ka san kaskancicce, qazzana, yayi zina, ya'ani yana nufi nafsahu, kansa ne, shine akhira. Abun da ake nufi da akhira nan wanda ya kasance arzalu, kaskanciccen mutum. Shine ake nufi da shi. Fa'araba anhu, ya kau da kai ya bar shi. Fatanaha, ya nisanta, li shiqqi washi, li shiqqin wani gefe, washihi, fiskan shi na, allazi araba, wanda ya kau da kai, ibalahu, gefensa. Faqala, ya ce ya Rasulullah innal akhira qad zana. Ya sake komawa kuma ya samu manzo Allah ya ce ai gaskanci shi yayi zina. Fa araba anhu, annabi ya kau da kai. Fatanaha, ya nisanta, li shiqqi washihi, ta gefen fiskansa, allazi araba an, wanda ya kau da kai, kibalahu, gefensa. Ya sake zuwa kuma a gaban ya je. Fa qala lahu zalik fa araba anhu fatanaha lahu rabi'a. Falamma shahida ala nafsihi arba shahadat, lokacin da ya shaida akan kansa shaida guda huɗu, da ahu, annabi ya kira shi. Fa qala, yake hal bika jununu, shin akwai hauka tattare da kai? Qala, ya ce la, shi ma izunu malik. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ishabu bihi, ku tafi da shi, farjumu, kuma sarajima. Wa kana, ya kasance, kad uhsina, an masa wannan, ya taba aure. Shi ɗin nan ya taba aure, shine ake ce ihsan, ma'ana ya an katange shi. Wa ani Zuhri qala akhbarani man sami'a Jabir ibn Abdullah al-Ansari qala kuntu fi man rajama, ina daga cikin wanda suka masa rajma. Farajamnahu bil musalla bil Madina falamma aslaqathu al-hijara jamaza hatta adraknahu bil harra farajamnahu hatta mata. Mun riske shi a wurin da ake ce Harra, sannan kuma har muka kashe shi, muka masa rajma. Za mu kwana a wajen kulu. To za mu tsaya a nan, alhamdulillah. To insha Allah za mu dakatar da karatun Bukhari yau a nan sai bayan sallah idan Allah ya kere. Bayan sallah kuma da sati 2 ko haka ne, kuma yadda muka dakatar da Sahihu Muslim a mun gama shi a can, idan bayan azumi za mu shiga Sahihu Tirmizi. Tirmizi waɗansu suka ce Jami'u Tirmizi, waɗansu kuma suna ambatonsa Sahihu Tirmizi. Domin ita darajanta ba ta kai darajar Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Idan ka ce Sahihul Bukhari, sai Sahihul Muslim zai bi, sannan kuma ana ɗaukan Tirmizi shine na uku. Waɗansu kuma suna ɗaukan Abu Dawuda shine na uku a wajen irge sittul kutubi. Amma waɗannan littattafai, Sahihu Tirmizi, Sahihu Abu Dawud, da wanda ake ambaton su waɗannan sahihu, a bisa majaz ne, ba haƙiƙi ba ne. Don a cikinsu za ka samu hadisin ƙarya, za ka samu ingantacce, za ka samu hasan, za ka samu masu rauni, ba wanda babu a ciki. Babu hujja wanda za ka ce sitta siha, baka da wata dalilin da za ka ambata ka ce littattafai guda shida dukkansu ingantacce. Idan ka faɗi haka, ka faɗe shi a bisa majaz, ba haƙiƙa ba. To idan ka ce sitta siha kam, to ina hadisan ƙaryan suke? Ina masu raunin suke? Kaga ka haɗa duka, ka ce ya inganta. Malamai suka ce to me za ka ambata? Sai ka ce kutubu sitta.
Na'am.
Littattafai guda shida. Magana ya ƙare. Sai ka ware ka ce sahihai ne waɗannan ka duk duniya sun yi ittifaki akan suna da inganci, sun karɓe shi hannu biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce al'ummansa ba za su haɗu akan ɓata. Don haka waɗanda suka ce sahihai ne kam sun karɓa, babu kamar su. Amma bayan sahihai ne fa, to sai a yi sha'ani kawai. Ba za ka ce ka riƙe ingantacce ne wannan kam. Duk wata hadisin da ka samu a Tirmizi ka riƙe shi hannu biyu, ingantacce ne, ba zai haka ba. Yawwa, sai dai ka tashi ka zamanto kana da ilmul jarhi wa ta'dil, da kuma kana da mustalahul hadis wanda zai nuna maka wannan hasan, wannan sahih, wannan da'if, wannan sai ya kasance ka san wannan mustalahu. Za ka shiga ka karanci irin Sahihu Tirmizi da Abu Dawud da Nasa'i da Ibnu Majah. Shi Nasa'i kama da kansa bai ɓoye ba, ya ce duk mutumin da malamai ba su yi ittifaki sun jefar da shi, wannan nashi ne. Sai malamai sun yi ittifaki sun ce wannan mai rauni ne, shine ba zai ɗauka ya sa a littafinsa. Amma duk mutumin da ake saɓani a kansa, nashi ne, don haka zai sa a littafin shi. Kaga ya nuna maka littafinsa fa bai tashe shi ba. Shi Abu Dawud shi ma bai nuna maka littafinsa nan duka ingantacce ba. Yawwa, shi ma rijalunsa ya yi, ya kawo sharaɗinsa, kowa da sharaɗinsa. Amma shi Bukhari sun kawo sharaɗinsu, sun ce sai ingantacce za su kawo, ba za su kawo koma bayan wanda ka kasance ba ingantacce ba. To haka Imam Muslim ma ya tafi a kai. Don haka za mu tsaya a nan. Don Allah ya kai dan bayan azumi za a yi.